بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammacin ranar Lahadi ce da ta daidai da 17 ga watan Rabi'in Nisani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1433, daidai da 11 ga watan March shekara ta 2012. Wannan shine ƙasar na 50 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Imamu Muslim, Sahih Muslim, wallafar al'imamu Abul Hussein Muslim ibn al-Hajjaj, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan jama'a ba su manta ba, muna karatu a ƙarƙashin babul amri bil imani billahi ta'ala wa rasulihi wa shara'i addini wa du'a ilai, babin da ke umarni da a yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, a yi imani da manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, sannan a yadda da shari'o'i na addinin Musulunci, a kuma yi kira zuwa ga imani da Allah da manzon shi da kuma shari'o'i na addinin Musulunci. Karatu ya yi karatu, al'imam Muslim ya yi ta kawo mana hadisin tawagar al'ummar Abdulqais daga ainihin wato yankin ƙasar ainihin Hijaz, waɗanda manyan mutane ne dagatai da hakimai da shugabannin al'umma suka ziyarci Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya karantar da su addini, ya kiraye su zuwa ga imani da Allah, ya bayyana musu shari'o'in Allah Maɗaukakin sarki, sannan ya umarce su da cewa in sun koma su je su ci gaba da kira zuwa ga waɗannan karatuttuka da ya karantar da su. Idan ba ku manta ba, umarni na farko da ainihin wato ya gaya musu shine bauta wa Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Dangane da ibada, shi nake so in ɗan yi mana tsokaci kaɗan dangane da maganganun da manyan malamai daga cikin malaman tafsiri da fiƙihu da ainihin tauhidi suka bayyana me ake kira ibada. Wannan malami namu a Shekul Allamatul Muhaddis Muhammad ibn Ali ibn Adam al-Ethiopi, Allah ya gafarta mishi ko Allah ya saka mishi da alkhairi, ya kawo maganganun malamai kamar su Ibn Kafirin da Ibn al-Qayyim da kuma malamin su Ibn Taymiyya, a inda yake cewa qala al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala: ibadatuhu, me ake nufi bautawa Allah? Ta'atuhu bi fi'l al-ma'mur, ayi wa Allah biyayya, ayi wa Allah da'a wajen aikata duk abin da Allah madaukakin sarki ya umarni, wa tarkil mahzur, da kuma barin duk abin da Allah ya tsawa a bari. Wa zalika huwa haqiqatu dinil Islam, wannan shine tsantsar addinin Musulunci. Li'anna ma'anar Islam, domin ma'anar Musulunci, al-istislamu lillahi ta'ala al-mutadammin ghayat al-inqiyad. Musulunci shine cikakkiyar sallamawa ga Allah madaukakin sarki wadda take tattare da matuƙar miƙa wuya, ka sallama wa Allah gaba ɗaya rayuwarka. Da haka ku kiyaye, Musulunci addini ne, Musulunci rayuwa ce, Musulunci komai ne. Musulunci yana da ta cewa game da sadda za ka kwanta, yana da ta cewa game da sadda za ka tashi, yana da ta cewa game da sallah, yana da ta cewa game da aure, kasuwanci, gini, mu'amala da aure, mu'amalar makwabci, mu'amala akan hanya, wa ka haɗu da shi, yaya za ku yi, duk Musulunci yana da ta cewa a kai. To sai ka sallama, sannan kuma ka yi cikakkiyar miƙa wuya, sannan za a ce ka yi Musulunci. Wadzil, da kuma ƙasƙantar da kanka gaban Allah, ka mai da kanka ƙasƙantacce, ma'ana kai ba a bakin komai kake ba. Wal khudu, Da kuma ƙanƙantar da kanka a gaban Allah, kamar da kanka ƙanƙani. Ka kiyaye wannan Hausar, haka kuma take da Larabci. Azzul, ka ƙasƙantu, kamar da kanka ba komai ba a wurin Allah. Sannan alkhudu, ka ƙanƙantar da kanka, kamar da kanka ɗan ƙarami, kai ba kowa ba ne, Allah ne babba. Wannan shine musulunci. Intaha magana Ibnu Kafirin ta ƙare. Wa qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, shi ko Ibn Taymiyyah cewa ya al-ibadatu hiya ta'atu Allah ta'ala bimtithali ma amara Allah bihi ala alsinati ar-rusul alaihi salatu wassalam. Ibada ita ce yi wa Allah da'a ta hanyar bin umarnin Allah Maɗaukakin sarki, amma a bisa harshen manzanni, ba wai a yadda kai kake ganin ya dace ba, a'a, yaya manzanni suka fassara ibada, to wannan ita ce ibada. Wa qala aidan, wani lokaci Ibnu Taymiyya cewa ya al-ibada ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Ibada ita ce suna ne wanda ya tattaro duk abin da Allah ke so kuma Allah yake yarda da wannan abu, min al-aqwal, na maganganu, wal a'mal, da ayyuka, al-zahira wal batina, na sarari da na ɓoye. Kaji ibada kenan. Almajirin shi Ibn al-Qayyim ko cewa wa madaruha ala 15 qa'ida, ya ce ibada tana kewayawa ne akan ka'idoji guda 15. Man kammalaha kammala maratibal ibada, wanda duk ya cika waɗannan 15 to ya cika matakai na ibada gaba ɗaya. Wa bayanu zalika, yadda bayanin yake, annal ibadata munqasima ala alqalbi wal lisan wal jawarih. Ita ibada akwai wadda ake yin ta da zuci, akwai ibadar da ake yin ta da harshe, akwai ibadar da ake yin ta da gaɓoɓi. Wal ahkamu allati lil ubudiyya khamsa, hukunce hukunce kuma waɗanda suka shafi ibada to nau'i biyar ne. Kaga dai akwai wajib, duk abin da kake in dai ibada ne, in ma ya zama wajibi, wa mustahabbin ko ya zama mustahabbi, wa haramun ko ya zama haramun, wa makruhun ko ya zama makruhi, wa mubah ko kuma ya zama halal. Duk abin da kake da sunan ibada yana kasancewa ɗayan waɗannan biyar ɗin. Wa hunna li kulli wahidin min alqalbi wal lisan wal jawarih. Waɗannan ƙa'idoji guda biyar suna iya faruwa ga zuci, suna iya faruwa ga harshe, suna iya faruwa ga gaɓoɓi. Waɗannan bayanai haka Ibn al-Qayyim ya yi su a dunkule. Idan mun so mu farfashe su sai mu ce, kaga na farko zuciya, harshe, sannan gaɓoɓi da suka shafi hannu, ƙafa, goshi da makamantansu. Waɗannan ƙa'idojin guda biyar to suna faruwa ga kowace daga ciki. Ɗauki zuciya. Yanzu zuciya Allah ya wajabta mata aiki, shine ta ƙudurce cewa shi kaɗai ake bautawa. To kaga wannan na daga cikin wajibai na zuciya. To na daga cikin abin da yake haramun zuciya ta ƙudurce kuma shine zuciya haramun ne ta ƙudurce tarayya ga Allah, ko kuma cewa Allah da ya halitta ba shine Allah ba, wani ne daban. To sai ka kaddara wannan ga sauran ɓangarori na zuciya. Haka akwai abubuwan da Allah ya kaddara zuciya ta ƙudurce su mustahabbi ne, akwai abubuwan da Allah ya kaddara zuciya ta ƙudurce su makruhi ne, wasu abubuwan zuciya ta ƙudurce su halal ne. To haka abin da ya shafi harshe, akwai abin da yake wajibi harshe ya faɗi. Ko ka yarda da Allah da zuci, sai harshenka ya furta la ilaha illallah, wajibi ne. Sa'annan ko da zuciyarka ta ƙudurce, harshenka ya furta, gaɓoɓinka sai sun yi ibada wadda gaɓoɓi suke, kamar sallah, azumi, zakka, hajji. To kaga waɗannan matakai na ibada in aka same su sun cika, to shine ka cika waɗannan ƙa'idoji guda 15. Kowace gaba wajibi ne ta kula da waɗannan ainihin guda biyar daga cikin waɗannan gaɓoɓi guda uku. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Malam ya ce wa laqad ajada rahimahullahu haythu qala fi nuniyatihi min al-kamil.
Ibn al-Qayyim yana da wani littafi ya sanya wa Nuniya. Wannan babban littafi ne, waƙe ne dangane da abin da ya shafi tauhidi da aqida da mas'aloli waɗanda suka shafi tarbiyya da da'awa. Nuniya ta Ibn al-Qayyim, yana kuma da mimiya har wa yau. To a cikin nuniyar bari ku je abin da ya ce. Yace: wa ibadatu rahman ghayatu hubbihi ma'a dhilli abidihi huma qutbani wa madaruhu bil amri amri rasulihi la bil hawa wan nafsi wash shaytan. Bautar Allah mai rahama ita ce ka kai matuƙa wajen son Allah, ka so Allah fiye da kowa. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah ma'a dhilli abidihi. Sannan ita bautar da kai za ka yi bawa, ka zama kana mai mai da kanka ba kowa ba a gaban Allah. Malam ya ce huma qutbani, waɗannan su ne manyan ƙa'idoji game da ibada. Ƙa'idar farko ita ce ka kai matuƙa wajen son Allah. Ƙa'ida ta biyu ita ce ka mai da kanka ba komai ba a gaban Allah. Sai malam ya ce to kuma yadda ibadar duk za ta kai ta komo gaba ɗaya, to ta bin umarni ne. Umarnin wasa? Ya ce umarnin manzon sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za ka aikata, ka tabbatar cewa manzon Allah ya umarni game da shi abin asali. Yaya ake yin shi? Guda nawa ake yi? Yaushe ake yi? Tare da suwa ake yi? A ina? Yaya? Da wanne salo? Sai an tabbatar da cewa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai malam ya ce la bil hawa, ba da son zuciya ba, wan nafsi, ba da bin abin da rai ke so ba, wa shaytan, ba kuma bin ainihin abin da shaytan ya tsara maka ba. Ka ji magana da Ibn al-Qayyim ya faɗi a cikin Nuniya. Haka malamai dai sun yi maganganu masu yawa dangane da abin da ya shafi ainihin ibada. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Wannan cikon sharhi ne na ainihin wannan hadisi na al'ummar da suka ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda in ba a manta ba al-Imam Muslim ya kawo mana wannan hadisi a wurare ainihin wato mabambanta ƙwarai da gaske. Za mu sake ainihin karanta wannan lafazi, wanda in mun karanta sa'annan kuma bayanai za su biyo baya insha Allahu ta'ala dangane da wasu babuka waɗanda za a shiga. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Shi dai wannan hadisi dama an ba ku manta ba, wanda muka kwana a kan shi na jiya, riwayar sahabi Abu Sa'id al-Khudri, mun ji cewa Muslim ya fitar da shi banda Bukhari, kamar yadda muka ji cewa daga cikin malaman hadisi al-Imam Ahmad ya fitar da shi, Bukhari ma ya fitar da shi amma a cikin littafin al-Adab al-Mufrad, haka nan al-Imam Abu Nu'aym a cikin littafin al-Mustakhraj. Al-Imam Muslim ya ce: حدثني محمد بن المثنى وابن بشار قال حدثنا ابن أبي عدي عن سعيد عن قتادة قال حدثني غير واحد لقي ذاك الوفد، وذكر أبا نضرة عن أبي سعيد الخدري أن وفد عبد القيس لما قدموا على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بمثل حديث ابن علية، غير أن فيه: وتذيفون فيه من القطيعاء أو التمر والماء، ولم يقل قال سعيد أو قال من التمر. Riwayar da muka karanta jiya riwaya ce wadda in ba ku manta ba, Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya tarbi waɗannan baƙi, daga cikin dokokin da yake faɗa musu: kuna yin kaza, kuna ɗiban tsimi kuna zuba, ma'ana kuna ɗiban dabino ƙanana masu zaƙi kuna zubawa a cikin ruwa, in ya ainihin wato jiƙu kuna sha. Daga haka kuma har ya kai lokacin da zai bugar da ku, ku sha, ɗaya daga cikin ku ya ɗauki takobi yana datsar ɗan ɗan baffan shi, da maganganu dai waɗanda muka karanta idan ba ku manta ba. To Imam Muslim shine sai sake kawo wannan hadisin wata hanya, amma daga ƙarshe sai nuna 'yan bambance bambancen. Yace: haddasani Muhammad ibn al-Musanna, malamina Muhammad dan al-Musanna ya karantar da ni hadisi, wa Ibn Bashar, da ainihin al-Imam Ibn Bashar, dukkanin su waɗannan malaman Imam Muslim ne. Muslim ya ce qala, suka ce haddasana Ibn Abi Adi, al-Imam Ibn Abi Adi ya karantar da mu hadisin da ya samo an Sa'idin, daga ainihin wato Sa'id.
Shi kuwa Sa'idu ya ce an Qatada, daga Qatada. Qala Qatada ya ce haddathani ghairu wahidin, mutum ba guda ba ya bani hadisi, wato mutane da yawa sun karantar da ni hadisi cewa laqiya zakal wafda, cewa su waɗannan mutane da suka karantar da ni su ma sun haɗu da wannan ayari. Kamar yadda na bayyana a karatun da ya gabata shine sun haɗu da waɗannan ayari a lokacin da su ayarin suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. In ya zama haka, ya zama su ma sahabbai ne kenan, wato suna nan a majalisa Annabi waɗannan mutanen suka zo. To amma gaskiyar lamari ba haka ba ne. A'a, bayan wannan ayari sun zo sun koma tsawon zamani, manzon Allah ya rasu ma, to shi ne aka samu waɗanda suka rinka haɗuwa da su, sai su ayarin suna ba da labari. Wa zakara Aba Nadra, Sa'idu ya ambaci daga cikinsu ya ce akwai ainihin Abu Nadra, shi ainihin ya samo an Abi Sa'id al-Khudri. Abu Nadra ya karɓo daga sahabi Abu Sa'id al-Khudri anna wafda Abdul Qais, su ayarin nan na Abdul Qais, na kabilar Abdul Qais, lamma qadimu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, yayin da suka iso ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, bi misli hadisi Ibn Ulayya, hadisin sai yayi iri ɗaya da hadisin Ibn Ulayya wanda muka karanta jiya. Ghaira anna fihi, sai dai a cikin wannan riwayar, wa tazifuna, madadin lafazin da muka karanta a jiya, wa taqzifuna, wa taqzifuna, kuna jefa dabino a cikin ruwa, nan wa tazifuna fihi min alqutai'a, kuna zuba dabinai a ciki, zubawa. Can kuwa ya ce kuna watsawa, kamar kalmar ce dai kawai ta ɗan saba. Na fata an gane. Aw tamri wal ma, ko kuma ya zo da lafazin attamr wal ma, wato kuna ainihin zuba dabino da ruwa kuna haɗawa. Walam yaqul, a cikin wannan riwayar bai ce qala Sa'idun aw qala min at-tamri ba. Bambance bambancen kenan yan kaɗan ne bambance bambancen, amma dan ka gane wannan na daga cikin dukka, tana daga cikin kula ta Imamu Muslim, yana idar da kowane lafazi da yadda ya zo mishi. Wannan yana daga dalilan da yasa wasu ma suke cewa littafin Muslim ya fi ainihin littafin Bukhari, amma dai wannan ba dalili ba ne, sai dai wannan wani bambanci ne wanda al'imamu Muslim yake da shi daga ainihin al'imamu Bukhari, shine koyaya lafazin ya ɗan saba yakan yi ƙoƙarin kawo wannan ya kuma kawo wannan. Ina fata an gane. In ba ku manta ba, jimillar abin da wannan hadisin yake cewa, tare da cewa ainihin za mu sake karanta lafazin shi ga makamancin shi, shine waɗannan mutane da suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, a lafazin da muka ji na ƙarshe shine sai Annabi yake cewa kukan ainihin wato yi damun tsimi, ko kuma kukan tsima wato tsimi da kuke sha a cikin annaqir. To annaqir ɗin nan sai suka ce mishi, a ya manzon Allah, kai ma ka san annaqir? Sai ya ce ƙwarai da gaske. Sai suka ce a to menene annaqir? Sai nuna musu ainihin kamar wato bishiya ce za a sare ta, sai a je a rarake ta kamar yadda kake ganin turmi haka. Ma'ana sai abin ya ba su sha'awa, suna ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mutumin birni ne, ya aka ya san irin waɗannan abubuwa? Yana daga cikin sirrin shine ya zauna a cikin mutanen ƙauye, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama fil akhirati wal ula. قال حدثني محمد بن بكار البصري حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج حول السند، وحدثني محمد بن رافع واللفظ له حدثنا عبد الرزاق أخبرنا ابن جريج قال أخبرني أبو قزعة أن أبا نضرة أخبره وحسنا أخبرهما أن أبا سعيد الخدري أخبره أن وفد عبد القيس لما أتوا نبي الله صلى الله عليه وآله وسلم قالوا يا نبي الله، جعلنا الله فداءك، ماذا يصلح لنا من الأشربة؟ فقال لا تشربوا في النقير. قالوا يا نبي الله، جعلنا الله فداءك، أو تدري ما النقير؟ قال نعم، الجبع ينقر وسطه، ولا في الدباء ولا في الحنتمة، وعليكم بالموكى.
Kun ji wannan lafazin hadisi wanda Imam Muslim ya samo daga malamin shi mai suna Muhammadu dan Bakkar, mutumin ƙasar Basra. Shi ko ya ce al-Imam Abu Asimin ya karantar da shi ainihin hadisi, wanda ya samo shi daga nashi ainihin wato malamin al-Imam Ibn Jurayj, wato Abdul Malik. Shi ko ya ce ainihin sai Imam Muslim ya ce hawwala sanad, wato to ga wani isnadi kuma, ma'ana hadisi ɗaya ne amma Muslim ya samo shi ta hanya biyu, amma hanyoyin biyu daga ƙarshe sun je sun haɗu wuri guda. To da ya zo daidai mahaɗar ta farko sai ya tsaye da shi, sai kuma ya fara kwararo na biyu, ya ce malamina Muhammad ɗan Rafi' ya karantar da ni hadisi. Sai Muslim ya sake cewa wal lafzu lahu, wannan lafazin da zan kawo to riwayar wannan malamin ce ba riwayar waccan hanyar ta farko ba. Yace haddathana Abdurrazzaq, shi Muhammad ɗan Rafi ya ce al-Imam Abdurrazzaq As-San'ani mai littafin al-Musannaf kenan, ya karantar da mu hadisi. Yace akhbarana Ibn Jurayj, Abdul Malik dan Jurayj ya karantar da mu hadisi. Kaji mahadar hadisin. Qala Ibn Jurayj sai ya ce akhbarani Abu Qaza'a, malamina Abu Qaza'a ya karantar da ni ainihin hadisin da ya ba da labarin cewa anna Aba Nadra, wani mutum mai suna Abu Nadra, akhbarahu, ya ba shi labari, wa Hasanan akhbarahuma. Nan na daga cikin mu'ubilat. Wannan wurin yana ɗaya daga cikin isnadodi masu matsala a duniya, ba wai a cikin Sahihu Muslim ba, wanda yake akan wannan wurin malamai da dama sun yi rubuce-rubuce, wasu duk suka gama rubuce-rubucen, malamai kuma suka ce har wa yau dai ba su warware matsalar ba, su ma sun sake haifar da wata matsalar ne a cikin wadda ake ciki. Domin ka dubi yadda labarin ya taho tiryan tiryan, shi Ibnu Jurayjin ya ce akhbarani Abu Qaza'a, Abu Qaza'a ya bani labari, anna Aba Nadra akhbarahu, Abu Nadra ya ba shi labari. To sai kuma ya ce wa Hasanan, to da ya ce akhbarahuma, to da sai ce akhbarahuma, to da shi kenan ya zama fa'ili kenan, amma sai bashi a maf'ulin shi, sai zama kamar magana ta zama akwai kwan gaba kwan baya. Don haka wasu malamai da suka zo sai suka ce akwai alif a gaban ra'un ɗin nan da ya faɗi, kamata ya zama akhbarahuma, amma kuma ba haka ba ne. Hakikanin abin zan takaita mana shi ƙwarai da gaske. Yadda al'amarin yake shi ne, shi Abu Qaza'a shi ne ya samu wannan hadisi, yake cewa malamin shi Abu Nadra ya ba shi labari. To sai ya ce wa Hasanan, wa Hasanan akhbarahuma, ma'ana da Abu Nadra, ku natsu da kyau, wato a karatu ko a ilimi abu mafi sauƙi ko ya fi wahalar definition. Yanzu haka ce waye babanka, me za ka ce? Kaga dai ka fi kowa sanin shi. To waye babanka? To in ka ce wanda ya haife ka, shikenan za a iya karɓe, amma za ka ga abin mai sauƙi ne, amma kamar ya ɗan fi wahalar definition. In aka ce me bakinka, faɗa mana me bakinka, can you define your mouth, me bakinka? In ka ce bakinka sai a ce a to dama abin da aka tambaye ka ɗin ke. Wato wannan wani yana da matuƙar sauƙi, sauƙin ne sai ya callashe suke tunanin abin yana da wahala. Wato Abu Nadra da Hassan suka ba da labari ga Abu Qaza'a, ya saka kenan. Qala Ibn Jurayj ya ce akhbarani Abu Qaza'a, malamina Abu Qaza'a ya bani labari, anna Aba Nadrata akhbarahu, ya ce nashi malamin Abu Nadrata ya bashi labari, wa Hasanan, wa Hasanan da kuma Hasan. To sai ce akhbarahuma, akhbarahuma.
To wannan akhbarahuma ita ce inda suke jayayya. Shin akhbarahuma ɗin ne daidai ko kuwa akhbarahuma? Ita wannan akhbarahu ta farko ita ce ya sake dawo da ita, ya sake mai da ita ta mutane biyu, da Abu Nadra da Hassan suka ba da labari ga Abu Qaza'a. Iyakata kenan. Ita ce mu Hassan ɗin nasu ba dama wannan asalari yake. Anna Aba Nadra anna Hasanan akhbarahuma man Abu Qaza'a. Kaga ya ce akhbarani Abu Qaza'a anna Aba Nadrata akhbarahu. Yanzu Abu Qaza'a shine almajirin, shi kuma ya ce Abu Nadra malamin shi ya bashi labari, wa Hasanan da shi da Hasan duk sun bashi labari. To sai ya ce akhbarahuma. To shi ne sai wasu suke cewa to tun da haka ne abin da yake daidai kawai a ce akhbara su biyun da Abu Nadra da Alhassan akhbara Aba Qaza'a, sai suka ce haka zai zama daidai. To in ya zama haka ne daidai, sai suka ce akwai wata alif a tsakanin ra'un ɗin akhbarahuma. Don haka lazimin wannan magana ita ce ne a yi gyara ko da ta hanyar ƙaddarawa ko da ba a rubuta a aikace ba, a ce to akwai wata alif da ta faɗa a wurin. To kuskurantar da riwayar kuma kenan. To kuma baka da dalilin zaka kuskurantar da riwaya ta hafizi irin Imamu Muslim ba tare da dalili ba. To kuma aka bar magana haka sai a ga magana to ta zama tana da nauyi. Anna Aba Nadrata akhbarahu wa Hasanan akhbarahuma anna Aba Sa'id al-Khudri akhbarahu. Yan ga yi gindin gindin ne. Wa alaikum salam.
Yana kuma sai zo ya mai da su tasmiya.
Sai mai da su, aha.
Akhbarahuma. Wannan sai rikitar cewa in aka ce akhbarahuma kenan mutane biyu aka ba labari ko ba a fito da su ba. Ga shi kuma a wannan shi Abu Qaza'a su biyu suka ba shi labari.
No. Eh.
Aka zo aka mai da su a matsayin maf'ul bihi, ko a mai da su matsayin fa'il.
Na'am.
Haka ne?
Eh. Di aha.
Ko kuma malam ina ma'ana ya zamana shi Abu Qaz'a da kuma Aba Nadra dukansu su biyu ɗin nan ɗalibai ne na Hasanan ɗin nan. Ya zamana shi Hasan ɗin nan ya ba Abu Qaz'a labari kuma ya ba Abu Nadra labari. Sai ya zama akhbara kuma su biyun
Saboda dukan an da ce musu nasaba. Kuma adafi aka yi da wawu. Hasanan kuma.
Anna Aba Nadrata akhbarahu wa Hasanan akhbarahuma.
A'a, sai dai a Sai dai a sake kaddara anna Hasanan din, anna din ne sai mai nasba.
Tewa nasba.
Sai ma Hasanan nasba.
Dama wannan zahiri ne ai.
Yawwa, to sai a akhbara Aba Qaz'a kuma ya ba Aba Nadra har ila labari. Ma'ana zamiri din kuma din sai dawo kan Qaz'a da kuma Aba Nadra.
Abu Qaz'a da Abu Nadra.
Na'am. Na'am, kuma yana dawowa zuwa
Su biyun sun kasance almajiran Hassan.
Na'am.
Shi kuma Hassan shine ya ce anna Aba Sa'idin akhbarahu. Ba ishtighali ko ɗaya. Akhbarani Abu Qaz'a, haka dai shi Ibnu Jurayjin ya ce.
Abu Qaza'a ya bada labari anna Aba Nadrata akhbarahu, yace lallai Abu Nadrata ya bashi labari. Wa Hasanan, haka kuma Hasan ha akhbarahuma, ya bada labari ga mutum biyu. Suwaye mutum biyu? Shine kawai. Saboda haka abin a zahiri yake. Ire-iren waɗannan wuraren wato kakan iya fahimtar su in ka ƙware da yadda Larabawa ke magana. Shine wajabcin ka iya al'adabul arabi. Wani lokacin sai ka ga an ɗauko maf'ulu bihi an sarƙafa shi a tsakiyar fa'ilai, ko a ɗauko fa'ili a sarƙafa shi a tsakiyar maf'ulu bihi. Yakan faru haka, gashi nan a cikin Alƙur'ani. Idza sama'un shaqqat, me takadirinta? In baka kware da al'adar Larabawa ba sai ka ga ka ruɗe. Idza sama'un shaqqat, idan sama ta tsage, to sai me? Sai ka ji Basriyuna su ainihin Alhariri sai su ce in shaqqat. Su ba su yadda a gabatar da ismi akan fi'ili ba. Muhammad ja'a, sai su ce a'a, sai dai ja'a Muhammad. To aka ce Qur'ani ya zo da shi, ai gashi ya ce idza sama'u in shaqqat. Yawwa, sai su ce dole sai dai fi'ili ya fara zuwa kafin ismi. To in ya zuwa Qur'ani fa sai su ce a'a, saki a kaddara shi. Idza sama'u shaqqat, in shaqqati sama'u. Irin wannan kawai kana iya fahimta ne ta in ka zauna da al'adun mutanen da kake fassara yarensu. Wannan wurin kamar yadda na ce, saboda irin wannan wato ruɗani da wurin yake da shi, sai da ja malamai suka yi maganganu. Amma maganar ita ce, Ibn Jurayjin Abdulmalik ya ce malamin shi Abu Ƙasa ya ba shi labari, ya ce nashi malamin Abu Nadra ya karantar da shi. To kuma sai ya koma da Hassan da Abu Nadra, haka ne? Wane ne ya ba su labari yanzu? Hassan. Hassan ya karantar da Abu Qaza'a da kuma Abu Nadra. Shi kuwa Alhassan sai ya ce anna Aba Sa'idin Al-Khudriya akhbarahu. Wannan wurin ku ɗauke shi a matsayin assignment, ku je ku ƙara nazarin shi. Yana daga cikin, ba wai a cikin Sahihu Muslim ba, amma shi ne wuri na farko irin shi a cikin Sahihu Muslim. Amma yana ɗaya daga cikin isnadodi da malamai suka fitar a duniya, suka ce suna daga cikin mu'udalat, wato masu wahala, masu rikici. Amma dai hanya mafi sauƙi ta fitar da rikicin ita ce wannan, cewa shi Abu Qaza'a da ya ce Abu Nadra ya ba shi labari, kuma ya sake cewa Hassan ya ba su labari, yanzu kenan ya koma yana cewa Hassan ya ba su labari da shi da Abu Nadra ɗin. Shi kuwa Hassan ya ce anna Aba Sa'id al-Khudri ya akhbarahu, Abu Sa'id al-Khudri ya ba shi labari, anna wafda Abdul Qais lamma ataw an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi sallama qalu, ayarin garin Abdul Qais da suka zo wurin annabin Allah sai suka ce ya nabi Allah, ya annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam, ja'alana Allah fida'ak, Allah ya sanya mu cikin fansakka, ma la yasluhu lana min al-ashriba, daga cikin abubuwan sha me ya halatta gare mu? Faqala, sai ya ce la tashrabu fin naqir, kar ku sha wani abin da aka tsima a cikin turmi. Qalu ya nabi Allah, sai suka ce ya annabin Allah, ja'alana Allah fida'ak, Allah ya sanya mu cikin fansakka. Aw tadri man naqir, har ka san turmi kai ma? Qala na'am, yace i aljibu, kututturen ice ne, yunqaru wasatuhu, wanda ake rarake tsakiyar shi. Wala fi dubba, kar ku sha, kar ku yi tsimi a cikin kwatanniya. Wala fil hantam, ko a cikin jarka. Wa alaikum bil muka, sai dai ku samu wadda ake ɗaure bakinta, Ita ce wadda muka yi bayani kamar salka wadda yake asalin ta fata ce. Idan har abin ya kai fermenting, wato ya kai inda zai bugar, to sai ya fasa ta. To duk sanda kuka ga ya fasa ta, to shikenan bai halatta a sha ba kenan, ya riga ya kai ya zama giya. Amma ma damar yana nan a cikin wannan irin ainihin wato fata, bai fasa ta ba, to dalili ne akan za a iya sha kenan. Hikimar da ta sa kenan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya musu wannan fatawa, wadda in ba ku manta ba karatunmu na jiya mun bayyana cewa duk wannan ya faru ne a farkon addinin Musulunci, a lokacin da suke buƙatar a iya tantance musu tsakanin abubuwan da suke da rikici daga abubuwan da ba su da rikici, saboda mutanen jahiliya ne, sun daɗe ana shan giya, ana shan burkutu, ana shan abubuwa iri-iri. To yanzu da suka musulunta suna buƙatar su samu, kamar yadda suka ce, suna buƙatar su samu bayani gamsasshe don kada sun bar giya kuma su sake dawowa su afka mata ta idda ba sani ba. Waɗannan suna daga cikin shari'o'in Musulunci ɗin waɗanda ake nufin a kiyaye su, domin kiyaye su ɗin yana daga cikin ainihin kula da ainihin dokokin addinin Musulunci, sannan a kiraye al'umma a kansu. Bayan wannan sai al'imam Muslim ya ce: babu du'a'i ila shahadataini wa shara'i'il Islami, babin da ke bayani akan kira zuwa ga la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah da kuma shari'o'in Musulunci. Ma'ana manya-manyan malamai su aika ɗalibansu cikin garuruka da ƙauyuka da anguwanni, su je suna kiran jama'a cewa su shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma lallai Muhammad bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Dalili akan haka sai ce: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب وإسحاق بن إبراهيم جميعا عن وكيع قال أبو بكر: حدثنا وكيع عن زكريا بن إسحاق قال: حدثني يحيى بن عبد الله بن صيفي عن أبي معبد عن ابن عباس عن معاذ بن جبل قال أبو بكر: ربما قال وكيع عن ابن عباس أن معاذا قال: بعثني رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إنك تأتي قوما من أهل الكتاب فادعهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله وأني رسول الله، فإنهم أطاعوا لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم خمس صلوات في كل يوم وليلة، فإنهم أطاعوا لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد في فقرائهم، فإنهم أطاعوا لذلك فإياك وكرائم أموالهم، واتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. Jama'a, kun ji wannan hadisi daga babban sahabi Abdullahi dan Abbasin, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yarda. Muslim da ya samu wannan hadisi ne daga malamin shi ainihin Abubakar ibn Abi Shayba wa Abu Kuraib wa Ishaq ibn Ibrahima, malamai ne guda uku. Na farko dai Abubakar ibn Abi Shayba, Abubakar din alkunyar shi ce, cikakken sunan shi Abdullahi dan Muhammad dan Abi Shayba. Abu Kuraib malami na biyu, sunan shi Muhammad ibn al-Ala al-Hamadani, shi ma mutumin Kufa ne. Sai kuma Ishaqu dan Ibrahima, wato Imamu Ishaq dan Rawiya al-Hanzali al-Marwazi. Ina fata an gane. Waɗannan malamai jami'an baki ɗayansu suka karantar da Imam Muslim wannan hadisin, kuma dukkansu sun samo shi ne an Waki', daga malam Waki'u. Ina fata an gane. قال أبو بكر، مسلم يتي أبو بكر يتي: حدثنا وكيع عن زكريا ابن إسحاق. Waki'u ya karantar da mu hadisin da ya samo daga malamin shi mai suna Zakariya dan Ishaqa. Qala, shi ko sai ya ce: haddathani Yahya ibn Abdullah ibn Saifi, malami na Yahya dan Abdullah dan Saifi ya karantar da ni hadisin da ya samo an Abi Ma'bad, daga nashi malamin Abi Ma'bad, an Ibn Abbas, daga nashi malamin Abdullah dan Abbas. Haka tsarin ilimi yake har sai da duniya ta rikice, sai ka je an koya maka, kai ma za ka koyar. Amma sai al'amari ya zama mutane kowa yana sha'awar malanta amma baya sha'awar ya je ya koya. Wannan shi ya saka duniya kaf a cikin rikita-rikita, saboda kowa zai buɗe kaset ya ji, kowa zai buɗe intanet, daga haka sai ya naɗi ya fito, shi kenan. Tasaddara littadrisi kullu muhawwisin balidun tasamma bil faqih al muhaddisi. Ma'ana kowane ɗan takife sai yayi naɗi ya ce shi ma malami ne. Wai shine sai suke karin magana suna cewa: laqad hazulat hatta ba da min huzaliha kulaha Wa hatta samaha kullu muflisi. Wai sai suka siffanta kujerar ilimi a wannan zamanin ta waye gari ta zama kamar akuya ce ramammiya. To duk wani matsiyaci in ya shiga wurin sai da awaki, in ya ganta saboda ramewa har ana ganin kodarta a waje, shi ma sai ga to nawa wannan, dan yana ganin yana da ₦200, shi ma zai iya siyanta. To ma'ana salon magana ne, wato kujerar ilimi, al'amarin ilimi, kujerar ilimi ba ta da karisma, ba ta da sauran daraja. Kowa ma yana ganin cewa zai iya zama malamin hadisi, kowa yana ganin zai iya tafsiri, kowa zai iya wa'azin ƙasa, kowa zai iya yin kaza, kowa zai iya yin kaza. Duk abin da ya kawo haka shine ne zubar da mutuncin ilimi da aka samu 'yan takife suka yi. Amma kana ganin waɗannan zurriyatun ba'duha min ba'd, wannan ya ce daga wannan, wannan daga wannan, wannan daga wannan. Matuƙar baka zauna wani ya koya maka ba, ka ce za ka zaunar da wani ka koya mishi, sai dai ka koyar da shi ɗanyantaka, kuma ba abin da za ku haifar sai ne sai fitina, sai tashin tashina irin wadda al'umma suka samu kansu a ciki yau. Mutum ya jawo aya ya ce lallai ayar a kanka take, ya ce lallai aya a kanka take, ka ce shine annabin da aka yi wahayi, ya ce da kai take. Da ka ce ba haka ba sai ya ce to dalili ne ma akan ka kafirta dan ka karyata aya, tunda aya akan ka ta sauka. Duk wannan dan takifanci ne jama'a. Wallahi sai an koma irin wannan tsarin. Gashi Abu Ma'bad ya ce daga Ibnu Abbasin, Ibnu Abbasin ya ce an Mu'adh ibn Jabal, daga Mu'adh dan Jabal, sahabi ne amma ya ruwaito daga sahabi. Ma'ana ko classmate ɗinka ne ya iya physics ko chemistry ko biology, sai ka zauna ya koya maka. Daraja ce, ba kaskanci ba, koya maka. Qala Abu Bakrin, a cikin ainihin wannan hanya kaji inda ta tike. Sai kuma Abu Bakrin Ibn Abi Shayba ya ce rubbama qala Waki'un, wani lokacin Waki' sai ya ce an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas, anna Mu'adhan qala. Yana son ya nuna maka ne ɗayan hanyoyi guda biyu aka ruwaito hadisi. Hanyar farko, Ibn Abbas ya ruwaito hadisin daga Mu'adh ne wanda annabi ya aika. Hanya ta biyu kuma shi Ibnu Abbasin ɗin ne yake ruwaitowa yana wurin annabi yake aiken Mu'azu. Ɗayan abu biyu, in ma ya zama Mu'azu da aka aika shi ya ba da labari ga Ibnu Abbasin, in ma ya zama sanda ake aiken Mu'azu ɗin Ibnu Abbasin yana nan. Su ne ruwayoyin guda biyu suke bayyanawa. Ibnu Abbasin a wannan ruwaya ya ce lallai Mu'azu ɗan Jabal qala, ya ce ba'athani Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah ya aike ni sallallahu alaihi wa sallam. Qala, ya ce innaka ta'ti qauman min ahli kitab. Wato an naɗa shi ne a matsayin gwamna, malami, limami, alƙali. Asalin haka ake yin bu'uf. Dan Fodiyo yana daga cikin sarakunan musulunci waɗanda suka raya haka. Ma'ana inda duk za ka tura ɗalibinka to ka san cewa yana da salahiya, ya cancanta ya zama liman, ya cancanta ya zama alƙali, ya cancanta ya zama shine gwamna, zai iya yi musu duk abin da ake so. Wannan shine Islamic system jama'a. Don haka ya zama gwamna shine limami, shine alƙali, shine komai. Kana jin ƙasa za ta lalace? Amma har al'amari ya zama yadda ya zama, gwamna daban, malami daban, alƙali daban, to shikenan liman daban. Don haka sai ka rinka jin ainihin controversial voices. Lokacin da gwamnati za ta ce a yi allurar rigakafi, sai malam masallaci ya ce a'a, liman sai ya ce to yadda duk kuka yi ni ba ruwana, alƙali kuma ya ce ni da duk wanda aka kawo ya saba wa doka zan ɗaure shi. Shikenan, shikenan. Amma asali Mu'azu dan Jabal an tura shi ne a matsayin gwamna ne, wato sole administrator ne, zai zauna ya jagoranci mutane a ƙasar Yaman. A lokacin shekarar 20 bata wuce 28 zuwa da bakwai ba. Saurayi ne amma malami ne, saboda ba shekaru ba ne abu, ilimi ne kuma Allah ya bashi. Allahu akbar. Ya ce manzon Allah ya aike ni, da ya tashi aike na sai ya ce to Mu'azu, za ka je wurin wasu mutane ne masu littafi. Kun san me wannan yake nufi? Annabi yana koya mishi ladabin da'awa. Idan za ka tafi kasancewa ahalul kitabi ne, kiristoci ne da Yahudawa, suna da littafi, suna da ilimin annabawa kafin ka zo. Yanzu ka aje cewa sun gurɓata littafin, a'a, amma dai abu mafi muhimmanci kasancewa suna da littafi.
Haka idan za ka tura ɗalibinka zai je yi tafsiri a Gombe, kar ka ce mishi za ka je ka karantar da mutane addinin Musulunci, a'a, sai ka ce mishi za ka je gari ne na musulmi, malamai masu ilimi, don haka ga irin salon da'awa da za ka yi. Amma ya zama misali jama'a, yana daga cikin kurakurai waɗanda aka yi a cikin tsarin da'awa a shekaru na ƙarshe-ƙarshe ɗin nan, sai a je a samu garin da yake malamai ne. Malamai akwai yadda ake mu'amalantar su daban da yadda ake mu'amalantar jahilai. Ka diro gari kamar irin Zaria, kamar Katsina, kamar Sokoto, za ka yi wa'azi, gari ne na musulunci, gari ne na malamai. Bai yiwa ka zo gaba ɗaya kai condemning su, kai condemning malanta su don suna yin bid'a ko don suna tsubbu ko don suna wani abu. A'a, they deserve all regards and respect akan ilimin su. Amma wannan abin da suke yi fa wanda ba daidai ba shine za a yi magana a kai. Amma ka a ce malaman banza, masu ilimin banza, ba haka ba ne. Gashi nan sai da Annabi ya ce mishi zaka je ne ka samu mutane ne ahlul kitab, suna da littafi, suna da ilimi, suna da karatu, sun san tarihin annabawa. Don haka fad'uhum ila shahadati Allah ilaha illallah, ka kiraye su zuwa ga shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Dan an san aqidar Kiristoci ta lalace game da Allah, aqidar Yahudawa ta lalace game da Allah. Yahudawa suna cewa Uzairu dan Allah ne. Wane ne Uzairu? Wani annabi ne wanda ya yi tafiya takanas, da ya yi tafiya sai ya zo ya samu Baitul Maqdisi, Allah ya jarabce ta, an yi yaƙi, an rugurguza ta, ba kowa a garin sai kangaye, sai ainihin bishiyoyi a tsaye. Sai na mamaki ya ce wannan gari kuma Allah zai rayar da shi haka? Ya haddace Attaura tun kafin ya mutu. Bayan shekara 100 da ya tashi, sai kuma ya ga gagari ya rayu, komai ya koma wa gari daidai. To da ya koma asalin garinsu, har sai aka je a lokacin ma aka samu ai ɗan shi ma da ya bari da ciki, ya bar matar shi da ciki, an haifi ɗan, har ɗan ma ya girmi uban. Don shi yanzu uban yana shekara 50 ya mutu. To an tashe shi, in an tashe shi kaga ɗan shekara 50 zai tashi. To ɗan kuma fa da aka haifa yanzu shekara shi nawa? 100 kenan. So da haka wata ran za su yi maka tambaya cewa cikin tarihi wanne ɗa ne ya girmi uban shi a shekaru? Shine Uzairu. Ɗan shi ya girme shi, ɗan shekarar shi 100, shi kuma uban shekara 50. To da ya zo yana karanta Attaura da ka, to a lokacin ba wanda ya iya karanta ta da ka, sai suka ce to wannan ɗan Allah ne. To kaji inda aƙida su ta ɓaci. Na biyu, duk annabin da ya musu wa'azi ya ce kaza da kuke ba daidai ba ne, sai su kashe shi. To aƙida su ta ɓaci game da annabawa. Sun rena annabawa, sun rena Allah, suna faɗawa Allah baƙaƙen maganganu. Su ce yadullahi maghlula, hannun Allah a makale yake, Allah yana da ruwa. Subhanallah. Su ce inna Allah faqirun, Allah talaka ne, tun da gashi har yana neman rance, yana neman taimako a wurinmu. Don haka tun da waɗannan mutane aƙidarsu ta lalace game da Allah, to ka gyara musu aƙida. Kiristoci kuma suna da aƙida ta Trinity of God, cewa Allah uku ne, Isa Allah, Maryamu Allah, sannan Allah ɗin kuma Allah, ko kuma Isa Allah, Maryam Allah, mala'ika Jibrilu Allah. Waɗannan aƙidojin nasu ake ƙoƙarin gyarawa, su yarda cewa Allah ɗaya ne, babu abin bautawa sai shi. Sannan wa anni rasulullah, Mu'azu ka kiraye su su yarda cewa ni manzon Allah ne, Allah ya aiko ni. Na'am, wannan shi zai gyara aƙidarsu. Amma kaga an ba su daraja cewa suna da littafi, suna da ilimi, amma gyara aka zo musu. Fa inhum ata'u lidhalika, in suka yi maka da'a akan haka, fa a'limhum, sai ka sanar da su, anna Allah aftaraba alaihim khamsa salawatin, cewa Allah ya farlanta musu salloli guda biyar, fi kulli yawmin wa laila, a tsakanin kowane dare da tsakanin kowane yini da dare. Ma'ana sallolin da ake yin su a yini su ne asuba, azahar, la'asar. Sallolin dare kuma su ne lokacin da magariba ta yi da lokacin isha. Fa inhum ata'u lidhalika, in suka yi maka ta'a, fa a'limhum anna Allah farada alaihim sadaqa, to sai ka sanar da su cewa Allah ya farlanta musu ainihin sadaqa. An fahimta? Tu'khadhu min aghniyaihim, wadda za a karɓa daga wurin masu wadata, faturaddu fi fuqara'ihim, Sai a ba da ita wannan ainihin wato sadaka ga talakawansu. Idan kun fahimci wannan karatu da kyau, abin da yake nunawa, zakka ana karɓanta ne, ba a barin wai mutum sai ya kawo. Na madalla in ya kawo, amma dole ne ya zama hukuma tana da ido game da zakka don a rinka karɓanta, saboda kuɗi suna da shiga zuci. A ce ɗan kasuwa da ya san darajar kuɗi ya lale kuɗi da kanshi ya zo ya kawo. Hasali a musulunci ma, sa'i wato wakilin gwamnati zai iso ne gidanka, ka fito da dukiyarka kaf. Idan yanzu ne a ce suna banki, shikenan, sai ka zo mishi da statement of account. Kaga ashe abin sai ka yi imani, in ba haka ba sai zama kana da kuɗaɗe a bankuna mabambanta, sai ka zo da statement ƙwaya ɗaya. Amma kana da imani, za ka zo da statement of account, bayanin kuɗaɗen da kake da su kaf a cikin bankuna. Sai ya ga cewa an haɗa su gaba ɗaya sun kai naira miliyan 40. To miliyan 40 sai a fitar da 1 over 40, sai ka ba da miliyan 1 shine zakka a shekara, ka riƙe miliyan 39 sun zama halal malak ɗinka, an cire maka abin da yake shine zakka, shine ƙazantar da in an bari za ta wargaza sauran. Ina fata an gane. Fa inhum ata'u lidhalika, in suka yi maka ta'a, fa iyyaka wa kara'ima amwalihim. Annabi ya ce ina gargaɗinka game da dukiyoyinsu masu tsona ido, dukiyoyinsu masu daraja. Ma'ana in mutum ya kawo zakka ya bayar, to ba ruwanka da ka samu wani kafcecen rago kuma ka ja ka ce to wannan ushira ce za a kai gwamna, wannan sadaka ce za a je a kai wa liman, ko za a kai wa shehi wannan ainihin buhun wake. A'a, ya riga ya fitar da zakka, to kai taka tsantsan, dukiyarsa haramun ce ka taɓa. Wattaqi da'watal mazlum, ka kiyayi addu'ar wanda aka zalunta. Ku ji yadda annabi yake gargaɗi jama'a. Wannan shine tsari. Duk mutumin da ka tura shi ya je aiki, dole ka ja kunnen shi. Shi yasa wani alƙalin alƙalai da ake da shi a jihar Kaduna a yanzu ya cancanta a yaba mishi, gashi nan sai da suka yi ta sanya waɗannan maganganu. Ya tara alƙalai ƙanana yana naɗa su, tsohon principal ne na Jama'atu, Malam Macido, yana naɗa su ya ce to wallahi ku ji tsoron Allah, idan ka sake ka je kai kaza kana cewa chief judge, shugaban alƙalai, zai kare ka, ce wallahi ba ruwana da kai, ranar lahira za ku haɗu da Allah. Ku je ku tambayi mutanen Rediyo Najeriya Kaduna, su suka yi ta sa wannan program. Yana gargaɗi. To haka ake so. Kai ne director general, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne fansa, kai ne minista a ma'aikata, kai ka fara nuna musu Allah a aikace kuma ka tsoratar da su Allah, ka ga yadda al'amari zai gyaru. Ina fatan mun gane. Amma an kawo motoci 40 an ce a je a raba, sai ka kwashe guda 30 sai ka ce a kai ƙauyen ku a aje maka tukuna, sannan guda 10 kuma a zo a kasafta, a kira 'yan jaridu a zo a ɗauki hoto. Waɗannan da ke ƙasa da kai sun ga ka kwashe 30 cikin 40 ka je ka ɓoye, kuma ka fito NTA kana cewa to gashi nan gwamnati ta yi ayyukan alheri, saboda haka sai ku kula da su. Me suke kallon ka? Suna kallon ka ɓarawo, mutumin banza, baka da daraja. Shi yasa mawaƙi ke cewa babban da bai da tarbiyya kullum bai gudun abin kunya, yaro kamar makaho ne, yo babba ai majayi ne. Ka kiyaye wannan, babban da bai da tarbiyya kullum bai gudun abin kunya. Saboda haka jama'a, ku ji irin yadda annabi yake karantar da malaman nan sahabbai waɗanda su ne ya tura suka wakilce shi. Ka yi taka tsantsan da addu'ar wanda aka zalunta, fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun, saboda babu shamaki tsakanin wannan addu'a da Allah. Kai tsaye an zalunce shi yana cewa Allah ya isa, za ta tafi. Jama'a, kun ji sirrin daga cikin sirrorin da suka jawa ƙasashenmu matsala. Kullum aka naɗa shugaba sai ya zama kawai jama'a suna zuwa ne ana taya shi murna, ya samu wata hanya wadda zai yi arziki. Bayan lokaci kaɗan sai ka ga me zai faru. Duk wasu gidajen an ɗaga a garinsu shi yake siyewa, duk wata gona shi zai saye, duk wata kyakkyawar budurwa shi zai je ya aure ta. To ƙarshen lokaci wannan addu'a ta almazlum, ku kewaya ku ga waɗannan irin tsofaffin mutane da suka tara dukiya, ka je garurukan suka ji, ka je ka ga a ce lokaci kaza shine minista, lokaci kaza shine gwamna.
Sai ka ji ya siyar da duk abubuwan da ya mallaka. Rashin lafiya ta kama shi wadda ba ta jin magani, sai ya koma sai ya tsiyace ya mutu a tantirin matsiyaci. Sannan ga hujja mai ƙarfi Allah ya kama shi da ita tunda ya taɓa yin sata. Wattaqi da'watal mazlum. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce kai taka tsantsan da addu'ar duk wanda aka zalunce shi. Wannan aike malamai suka ce annabi ya aiki Mu'azu ne a shekara ta 9, wasu suka ce shekara ta 10. Wato annabi ya aike shi ne yana saura shekara 1 bai rasu ko kuma shekara 2 ko makamancin haka. Ma'ana dab da rasuwar, dab da ƙarshen rayuwa annabi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya aika wa mutanen Yaman wannan ainihin gawurtaccen malami daga cikin ainihin sahabbai, malami ne na fiqhu. Ƙasar Yaman kuma tana cike da Yahudawa, tana cike da Kiristoci. Wannan shi yake nuna mana kenan ba masu zafin kai ake turawa garuruka su je wa'azi ba, ba waɗanda 'yan hamasa ba, mutahammisai, 'yan caji waɗanda za su je su yi farka kabbara. A'a, ma'ana masu ilimi su ake turawa da'awa. Ka duba Mu'az, ka duba Abu Ayyub al-Ansari, ka duba Ali ibn Abi Talib. Malamai dan haka ku manyan malamai idan za ku tura waɗanda za su yi tafsiri, dan abin yanzu ya ɗauki wani salo kuma idan watan azumi ya zo ƙungiyoyi da ɗariƙo ko waɗanne kuma sai sun tura a ce su ma sun tura ainihin wato almajiran su gari, tare da cewa wannan ba lallai ba ne. Abin da za ka duba, mutanen Bauchi ba su da malami da zai musu tafsiri? A akwai malami da zai musu tafsiri. To wacce buƙata ce ta buƙatar da dole wai sai an tura wani malami daga ainihin Sokoto ya je Bauchi, a tura wani kuma daga ainihin wato Gombe shi kuma ya tafi birnin Kebbi, daga birnin Kebbi kuma a tura wani ya tafi Katsina? Sai a ce ana son sadar da zumunci. Amma abin cewa tukuna na farko, shin wai ma suna da cancantar su je su yi tafsirin tukuna? Kuma kun ba su good orientation, an horar da su horarwa ta musamman ma game da tafsiri? Ko kuwa zai tafi Bauchi yana tafsiri a matsayin shi na bako, ga wani katafaren malami ɗan garin yana tafsiri, wanda ƙarshe nashi tafsirin zai zama bai da wata ma'ana. Dole ne ku rinka yin abubuwa da tunani. Shi yasa mu da ba ma cikin wata ƙungiya ko ɗariƙa, masha Allah kuma walillahi alhamd, kullum muna faɗin maganganu sai ana ganin yau me yasa za mu faɗa haka. A'a, wannan shine daga cikin sharrin ƙungiyancin da sharrin ɗariƙancin. In ba haka ba, yaushe za a ce gari kaza suna da katafaren malami ya nemi musu tafsirin Alƙur'ani, sai kuma a ce wai ƙungiya kaza ta turo malami ya zo ya tafsiri, ɗariƙa kaza ita ma ta turo nata ya zo ya tafsiri. Shi kuma wannan fa ko dai yana nan yana tafsirin ko kuma shi kuma an ɗauke shi an kai shi wani gari. Da'awa tana da alaƙa da inda ka tsiro. Malami ɗan gari ya zauna yana yin da'awa a garin ta fi tasiri fiye da wani baƙo. Ku fahimci wannan, tare da cewa sai a ce ai in baƙo ne an fi taruwa. A'a, kowanne malami zai zauna garin su ya karantar. Abu na farko ya zama ya karantu, abu na biyu ya zan yana da cikakken mutunci a garin. Don wani lokacin mutuncin shi ne ya zube a garin, shi yake hana mutanen garin su taru. Da zaran bako ya zo sai su yanyame shi, sai a ce ai in bako ne mutane sun fi taruwa. Sannan ku duba cost, tsadar da ke tattare da ka gayyato wani, sai ka ba shi wurin zama, in zai zo da matar shi sai an yi mai hidima kaza, in zai tafi sai an yi kaza, sai an yi kaza. To amma kuma yan kungiyoyi suna da nasu sirrorin ne fa da yan ɗariƙo. Mu da ba ma ƙungiyar nan ba ma ɗariƙa, wasu abubuwan mun faɗa sai kuna mamaki. Wato daga ciki akwai ainihin hanyar tattara kuɗi, saboda za a rinka bin 'yan siyasa da ainihin alhazan birni da 'yan kasuwa, ana cewa za a yi tafsiri, za a gayyato malami, za a yi kaza, alhaji wa mai kawo buhun sukari, wa mai kawo ainihin kaza, wa mai kawo katan kaza, wa mai kawo katan kaza, wa mai ba da dubu kaza. To su ma dai waɗanda za su yi organizing za su ɗan samu ɗan abubuwan da za su kare ƙashin wuya da shi. To shine dai al'amuran za ka ga cewa ƙarshe haƙiƙanin al'amari abin da mu dai muke cewa shi ne lallai ne ya zama duk wanda ƙungiya kaza ko ɗariƙa kaza ko mazhaba kaza ko malami kaza ko ma waye ya tabbatar tukuna shi yana da gogaggen ilimi, yana da ƙwarewa. Abu na biyu, ya tabbatar da cewa ya iya suranta yaya rayuwar mutanen garin take. Ba ya je ta yin wa'azi akan asali ba shine matsalar mutanen garin ba.
Don wa'azi yana da alaƙa da kasan mutanen garin, ka san kuma yaya za ka yi ka ainihin bullo musu. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Na malam.
Nan da ya ce khaliya taraka ra'ima amwalu.
Na.
Sai na ji kamar kayi bayanin bayan ya karɓi zakka kuma kada ya dubi wani shirgegen rago.
Eh, yana ɗaukar duk waɗannan ma'anonin. Za mu dawo mu duddubi waɗannan abubuwan. Na ɗaya, a wajen fitar da zakkar ana fitar da dabba wadda take tsaka-tsaki, wadda bata tsone idan shi ne garke ba, shi ne Bahaushe ke kira uwar garke. To in aka samu wata gabjejiyar saniya wadda yake ji da ita, to an yi zalunci. To kamar haka kuma ka a samu abin da Hausa ke kira banzan garke, a samu wani ɗan matin guri gashi nan yana ta matso wani yawan tashi haka, a ce to tun da dai sadaka ne ba ta kaɗan a ɗauka. A'a, sai a samu wanda yake mai dabbobin ba zai ga an zalunce shi ba. Sannan in aka ɗauka aka je aka bayar zakka, shi kuma wanda aka ba zakka ba zai ga cewa wannan aiki aka ba shi ba, shi kenan kullum zai kai rago a yi mishi allura, yau ya kira mahauci ana matsa kwankwason shi ana tayawa 3,700, yana cewa a'a, zakka ta kenan fata bana. Na fata an gane. Yau to ya kamata sai a dubi wannan. To a nan akwai wannan. Sannan bayan ya cire zakkar, ka kuma dukiyar ku ta tsone abin nan muku ido. Ya cire ya ba ku ito, ba ruwanku da dukiyar shi. Duk waɗannan abubuwan fa in kana harkokin zakka, su malamai da muke magana sun san level na corruption da al'amarin ya kai. An turo malami ya zo ya fitar da zakka, shikenan kuma bini bini sai gallabe ka, ya fitine ka a gidanka. Sai ka karɓi zakka ka tafi kana aiki ga hukumar zakka, me kai ka kuma gobe ƙarfe 6 na asuba ka zo ka durƙusa a ƙofar gidana? A to mai gida, barka da asuba. Eh, jiya dai mun kai waɗannan raguna lafiya kalau, mun isa lafiya lau. Eh, Allah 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 ya sa dukiya albarka, Allah ya sa dukiya albarka. To shikenan mai gidan ya dake bai abin da mai ce, to wallahi dama ni ma dai mata ta tana da tsohon ciki, to shi na ga dai ranka daɗe yana da raguna da yawa, to dai abin dai na Allah baya baya yawa. Eh, haka shikenan sai ga yana wata alwala yana mutsutsuka hannu, alwalar da ba ruwa. Ina fata an gane. Eh, duk wannan yana daga cikin zalunci. Ya riga ya abin da yake farilla, ku watse ku bashi wuri, ko ya je kama sana'a. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To jama'a, kun ji wannan kenan. Dangane da hijabi da ke Allah tsaye, Allah yake da hijabi tsakanin shi da bayi. Akwai hijabi, akwai shamaki tsakanin Allah da bayin shi. Bari ku ji wani hadisi cikin nan Sahihu Muslim wanda za mu zo mu karanta shi nan gaba insha Allah ta'ala, inda babban sahabi Abu Musa al-Ash'ari ya ce: qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi khamsi kalimatin. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya tsaya a cikin mu yana ainihin wato wa'azi da wasu kalmomi guda biyar. Faqala, ga abin da ya ce a cikin wa'azin nashi: inna Allah azza wa jalla la yanamu, Allah baya bacci, wala yanbaghi lahu an yanam, bai kamaci Allah a ce yayi bacci ba, domin bacci buƙata ce ta naƙasa, to Allah bai da naƙasa. Yakhfidul qist, Allah yana shimfiɗa ainihin wato adalci, wa yarfa'uhu, kuma Allah yana ɗaga adalci, wato adalci sama da ƙasa. Yurfa'u ilaihi amalul layl, duk ayyukan da bayi suka aikata da daddare sai a ɗaga a kai wa Allah, qabla amalin nahari, kafin ayyukan da bayi za su da rana. Wa amalin nahari qabla amalin yau, ayyukan da bayi suka yi da rana sai a ɗaga su a kai su ga Allah Maɗaukakin sarki kafin dare ya yi. An gane jama'a? Ba a haɗa ayyukan dare da rana a kai su ainihin ga Allah, a'a, na rana suna bayi na kammala sai a kai wa Allah, na dare suna kammala sai a kai ga Allah. Sai yake cewa hijabuhum nur, shamakin da ke tsakanin Allah da bayin shi haske ne. Wa fi riwaya annar, a cikin wata riwaya ya ce wuta ce. Law kashafahu, da Allah zai cire wannan hijabin da ke tsakanin shi da bayin shi, la ahraqat subhatu wajhihi man taha ilayhi basaruhu min khalqihi, da tsarki da hasken fuska Allah ya babbaka duk abin da idon Allah ya kai gare shi na daga cikin halittu. Kun ji jama'a? Dan haka akwai hijabi tsakanin Allah da bayi. To abin da wannan hadisin Mu'adh yake tabbatar maka, idan aka cuce ka kace Allah ya isa ko, to wannan addu'ar hijabin nan ba zai tare ta ba, kai tsaye za ta je ga Allah. Shi yasa kai da kake zalunci ake ce maka Allah ya isa, kana kyalkyala dariya, kana ganin ab an yi tafi dubu, Wallahi inna rabbaka labil mirsad. Allah yana nan yana jiranka, kuma idan ya danƙe ka ba za ka iya sake kuɓucewa ba. Kuma dankar Allah tana nan iri-iri. Allah zai iya dankar ka akan zaluncin da kai na dukiya, ya tarwatsa dukiyar, ya barka ka wulakantu, gashi kana ji kana gani, sai ka wuce ka ga kaftareren gida, sai ka ce, "Oh, wannan gida ni ne fa na gina shi, a wuri na aka siye shi." Saboda me? Saboda zalunci, tushe dukiyar marayu, haƙƙoƙin bayin Allah. In Allah ya ga dama sai ya kashe ka, sannan zuriyar ka su tarwatsa dukiyar. Idan Allah ya ga dama ya barka, ya bar zuriyar, ya bar dukiyar, sai zare maka lafiya. Ga dukiyar amma ba ta da amfani. Kai ta faɗa da 'ya'yanka da matanka, sun ƙosa ka mutu su ci gado, ka ƙi mutuwa, kai kuma ka ƙi saka musu dukiyar. Saboda haka jama'a, kun ga zalunci zulumatun yawmal qiyama, duhu yake zama a ranar alkiyama. Idan ka san ka taɓa cin filin wani ko gonar wani, in ka san ka taɓa cin haƙƙin wani, ko wani ya taɓa halatta maka ka saci wata dukiya da ake kira dukiyar gwamnati, wallahi al'azim ba za ta halatta gare ka ba. Su daina fassara maka cewa it's a national cake. No, it is not. Wai ai wani wato wani biredi ne ko kuma wani algaragis ne ko wani alkubus ne na ƙasa, wai ka ɗibi naka. Ya aka yi kasan naka? An raba ne? Ba a raba ba. Don an samu malamai yau waɗanda suke halatta mutane, ka je kai sata shi kenan. Eh, saboda an samu kiristoci suna haka. Tashar STV da tashar Channel News su suka ruwaito tonon asiriyar shekara 3 da ta wuce. Pastor Chris, wani ainihin cikin ainihin masu zuwa cocin shi, ya je ya sato miliyoyin kuɗi, wasu aka za ka mishi restitution, ma'ana aka tsarkake kuɗin. Eh, aka tsarkake kuɗin, aka addu'a a kansu, shikenan. Eh, sun zama tiyo. Aka ba coci, shi kuma ya riƙe sauran. Har kiristoci sai da suka rinka raddi akan haka. To wai yau akwai malamai waɗanda suke fatawa cewa ɗalibansu da muridansu da masu sauraronsu, wai in suka ɗibo kawai su ɗan samu abin da za su kawo a yi sadaka, su ɗan biya wasu malamai kujeru, a je a yi umara, a yi ɗawafi, su ɗan aje wani abu yadda in sun mutu za a yi fidda'u, saura kuma su ci. Wai duk waɗannan abubuwan sun gyara su. Wallahi tallahi sun yaudare ku. Duk malamin da ya ce maka kana ministan agric an kawo katafila guda 100, ka ɗauki ƙwaya ɗaya, wallahi tallahi ya halatta maka haramu, ya zama fasiki, kai kuma ka zama azzalimi. Kuma wannan malanta ita ce malantar da Allah ya tsine wa Yahudawa a kai. Ku ce wa mutane haramun ne, in ta samu kuma suka kawo muku salala a ciki, shikenan sai ku ce ba komai. Saboda haka 'yan siyasa, ma'aikata gwamnati, wallahi ku kiyaye. Don haka yau zalunci ya kai har mai tare masu mashina yana ba da receipt, shi ma sai je sai a buga mai nashi receipt ɗin. Local government ta sa shi zai ba da receipt ko zai ba da lasisi, yan acaɓa suna karɓe naira 100 100 ko shi ma sai ya bugo nashi. Idan ya siyar da na gwamnati guda 30, sai siyar da nashi 40. Saboda me? Ya san in ya kai kuɗin dama ba za su shiga inda aka ce ɗin ba. Shi yasa akwai challenges a ƙasar nan jama'a. Idan ana son gyaran ƙasa, wallahi jama'a, ku daina zargin masu mulki kawai. Akwai number of ulamas and men of God. Akwai malamai da yawa waɗanda wallahi tallahi sai an ɗibo su suna an bincike su. Akwai fastoci da yawa sai an ɗibo su an bincike su. Idan ba haka ba, wannan ya yi imani da malami kaza, tunda malamin ya ce mai halal ne, ma'ana malamin ne ya legalizing mishi, malamin ne yake justifying mishi cewa this is a legitimate money, waɗannan kuɗi halal ne, ɗibi ka ci, kai dai kawo mana ne maka sadaka, a je 100,000 kaza za mu maka fidda in ka mutu. It is a devil deception. Wallahi tallahi shaitan ne yake yaudara ku. Wallahi tallahi dukiya ta haramun sharri ce. Abubakar bawa yake da shi, bawa yake da shi, ya ɗora mai fansa, je ka, idan ka je kai aiki, in ka samu kuɗi Ka kawo ka fanshi kanka. Ku ji, ran nan sai ya fita ya kewaya kaf, bai samu aiki ba, kuma to yau an yi zai kawo dubu kaza. Sai ya tuna ya taɓa yi wa wani duba a jahiliya, sai ya je ya same shi: "Mai gida, eh, ka tuna ne? Eh, to ni ne malamin ka da na taɓa maka duban ƙasa shekaru kaza, dama baka biya ba, to yau kawo kuɗin salala." Ya kawo, da ya kawo shi kenan sai ya ɗiba waɗannan kuɗi cikinsu sai je ba Abubakar. Ku duba fa, wannan return ne na Abubakar, kamar ka sai mashin ne ane maka a caɓa ko mota ane maka a caɓa. Sai ya zan ashe ya taɓa sayar da giya, sai ya je ya karɓo kuɗin giyar, sai ya zo ya kawo maka kuɗin wannan ranar. Abubakar an yi cefa ne, an dafa abinci gidan shi, sun zo suna cin abinci da yaron gida. Yaron gida ya ce, "Ai ranka ya daɗe, yau dai da ta kwale min sai na tuna na taɓa yin duba a jahiliya, sai na tafi na je na fatara ta da tsohon bashi, na je na anso kuɗi na, da haka ne na kawo kuɗin return na yau." Abubakar ya ce, "Haka ne?" Ya ce, "Tabbas haka aka yi." Abubakar sai ya tsaye da cin abinci, ya sa hannun shi ya rinka ƙaƙalo amai har sai da ya amayar da abu. Sai wata kalma wadda duk duniya aka ruwaice ta: "Kulla lahmin nabata an suhtin fannaru aula bihi." Duk naman da ya tsiro, duk jikin da ya ƙiba da dukiyar haram, to wuta ce ta dace, ba aljanna ba, bai cancanta ya shiga aljanna ba. Saboda haka malaminka ya taɓa halatta maka, wallahi tallahi malam bai isa halatta maka ba. Matuƙar dukiya ce ta haramu, to wallahi ka mayar musu. Ka taɓa cin filin wani, ka taɓa cin gonar wani, ka taɓa ɗiba dukiyar wani, wallahi tallahi ka je ya halatta maka. A nan duniya duk matsalar mai sauƙi ce, amma in aka je lahira can ne fitina take. Sai an ɗauke ka an yi aljanna da kai gadan gadan, sai a ce a a akwai zalunci da ya taɓa wani, sai a ce a dawo da shi. Shine wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asir. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Haka har da inda yake cewa kana yawman kana sharruhu mustatira. Yinin kiyama sharri ne yake tartsatsi, sai ka kuɓuta dab da za a kai ka aljanna, sai a ce a dawo da shi, akwai matsala. Saboda ka dan uwa ka yi ƙoƙari ka kauce wa duk abin da yake haramun ne ko kuma shubha. Wannan hadisi na Mu'az, Imam al-Bukhari ya fitar da shi kamar yadda muka ji Muslim ya fitar da shi. Daga cikin manyan malamai da suka fitar da shi har wa yau akwai al-Imam Abu Dauda da Tirmidhi da Nasa'i, Ibn Majah da Ahmad da Darimi da Ibn Khuzaimah da Abu Nu'aym, dukkaninsu sun fitar da wannan hadisi. Na daga cikin mas'alolin da hadisin nan yake ɗauke da su jama'a, malamai suka ce minha anna fihi qabulu khabar wahid. Wannan hadisi ya nuna ana iya karɓan hadisi wurin mutum ɗaya, wa wujubul amali bihi, kuma dole ne a aiki da wannan hadisin mutlaqan, kai tsaye, matuƙar hadisi ya inganta wajen mutum ɗaya ruwaito shi ba komai, sawa'un kana fi babul aqaidi ko akan aqida ne, au fi babul ahkam ko hukunce hukuncen sallah, azumi, zakka, aure ne. Wa huwa mujma'un alaihi baina ahli sunna, malaman ahli sunna kaf sun haɗu akan haka. Wa in khalafa fihi ba'd ahli ziyar, ko da yake wasu karkatattu sun kauce akan haka, kama ainihin wato mu'tazilawa, yan Kala Kato kenan, suna cewa a'a, ba a karɓan hadisi in ya zo daga mutum ɗaya, musamman a babin aƙida. Don haka za ku samu yan Kala Kato suke ƙaryata Annabi Isa, suna cewa ba zai dawo ƙarshen duniya ba, suna ƙaryata ainihin fitowar dabbatul ardi, suna ƙaryata ainihin wato zuwan Mahadi, da da'awar cewa wai waɗannan hadisai ɗaiɗaikun mutane suka ruwaito su. Ko ɗaya ma ba haka ba ne, hadisai ne mutawatirai. Wa ila hadha ashartu fi tuhfa al-mardiya. Wa minha anna al-kuffara yud'auna ila at-tauhid qabla al-qital. Wannan hadisi ya nuna kafirai kafin a yaƙe su to ana kiransu zuwa ga tauhidi. Kun ji, kafin ku je ku buga musu bam a coci, wa'azi za ku fara musu. In ya so su gayyace ku cikin cocin ko ku gayyace su, a zo a zauna a bayyana menene addinin musulunci, sa'annan a kewaye su da ayyukan alherai yadda za su iya shaida this is the true color of Islam, wannan shine musulunci. Amma in kuka yi misinterpreting musulunci, shine buga bam, shine yaƙi nan, shine kaza, ba wanda zai shiga addinin. Ko kun buga bam ɗin ya kashe waɗanda ya kashe, sauran ba za su shiga addinin ba. Ka tambaya yanzu daga shekara 3 zuwa yanzu mutum nawa ne suka shiga addinin musulunci saboda sun ji bam ya tashi a cocinsu?
Ina fatan mun gane. Musulmi, kar ku kauce ma gaskiya despite the fact an samu wasu Kiristoci suna buga bama-bamai a cikin cocinansu saboda su muku sharri, amma ƙabiyar ita ce su wane ne suka fara buga coci bam a coci? Daga cikin musulmi ne. Saboda haka kar ku ƙoƙarin kare abu, ku bayyana gaskiya ta bayyana ƙarara. Gashi abin da ake faɗi a karatu shine da'awarsu ake, kiransu ake zuwa ga addinin Musulunci kafin a yaƙe su. Wa an la yuhkamu bi islamil kafir illa bin nutqi bi shahadataini. Sannan kafiri duk yadda ya kai da ladabi da kwantar da kai, ba za a ce mishi musulmi ba sai ran da aka ji ya faɗi la ilaha illallah. Wa hadha madhhabu ahli sunna, akan haka ahli sunna suke, li'anna zalika aslu din, saboda la ilaha illallah ita ce asalin addini, alladhi la yasihu shay'un min furu'ihi illa bi tahaqquqihi. Duk abin da aka kana yi da musulunci, matuƙar ka ki faɗin la ilaha illallah, to kai ba musulmi ba ne. Wa minha anna salawatul khams tajibu fi kulli yawmin wa layla. Wannan hadisi yana tabbatar da cewa salloli biyar dole ne a yi su a wannan wuni ɗin nan, a yi su da rana, a yi su da dare. Dan akwai mutanen da yake suna yin sallar isha da magariba, amma azhar da la'asar fa during working hours ba sa yi. Akwai mutanen da suna yin sallar juma'a saboda ita ce celebrity, tan ana taruwa ne da sababbin riguna da manya-manyan motoci. Akwai waɗanda yake sallar idi suke kai, akwai wanda yake baya sallah biyar, baya sallar juma'a, baya sallar idi, baya sallar jana'iza, shi sallar Arafa kawai yake. In dai an je aikin hajji za a gan shi yayi sallah, amma ba wurin hajji ba baya sallah. Duk wannan ya saba makarantarwa addinin Musulunci. ومنها أن الوتر ليس بواجب، لأن بعث معاذ إلى اليمن كان قبل وفاة النبي صلى الله عليه وسلم بقليل بعد الأمر بالوتر والعمل به، قال صاحب التوضيح. وهذا ظاهر لا إيراد عليه، ومن ناقش به فقد غلط. Wannan hadisi yana nuna mana sallar wutri ba wajibi bace. Ina ma gane haka? A cikin wannan hadisi annabi ya ce ayi sallar wutri? Bai ce ayi ba, tare da cewa kuma dab da rayuwa annabi ta zo ƙarshe ne annabi ya wannan aikin. To da wannan za a gane ashe waɗanda suka ce wutri wajibi ce, a'a, wutri sunna ce ta annabi sallallahu alaihi wasallama, sai dai tana da ƙarfi, amma ana nufin wajibci wajibci irin yadda sallah azhar take, to wutri bata kai haka ba. Wa minha anna zakata fardun. Wannan karatun ya karantar da mu cewa zakka farilla ce. To zakka farilla ce, kowa da gwargwadon dukiyar shi jama'a. Mai kuɗi zakkar kuɗi, mai hatsi zakkar hatsi, mai 'ya'yan itatuwa zakkar 'ya'yan itatuwa, mai dabbobi kuma zakkar dabbobi. Kowaɗanne da gwargwadon irin abin da aka ce ana zakka a ciki. Za mu zo za mu tafsirin wannan a cikin karatu insha Allah nan gaba. Wa minha annahu istadalla bihi ba'dhum ala anna zakata la yajuzu naqluha an baladil mali liqawlihi sallallahu alaihi wa alihi sallama faturaddu fi fuqara'ihim. Sai wata babban mas'ala, wannan mas'ala ita ce wasu malamai suka ce wannan hadisi ya nuna cewa ba a ɗaukar zakkar wani gari a kai wani gari. Amma wannan mas'alar kuma malam sai da ya tattauna a kai cewa amma manyan malamai irin Ibnu Daqiq al-Eid sun ce wannan fatawa tana da rauni. Abin da ake nufi a ɗauki zakka daga masu wadata a bayar ga talakawa, ana nufin masu wadatar musulmi zuwa ga talakawa musulmi. Don haka in maslaha ta kama, ana iya ɗiban zakkar Zaria sai a kai ta wani gari na musulmi ko ina ne, buƙata ce kawai, amma ba lallai ba ne sai garin. Sai dai kuma da ike zakka tana daga cikin ainihin wato al'amuran da ke samar da zamantakewa na wato zaman lafiya tsakanin al'umma, an so a raba zakka inda dukiyar take saboda mai dukiyar ya kuɓuta daga zargin baya zakka. Saboda in kana can Birnin Kebbi kana neman kuɗi, kai kuɗi, in ka aiko da zakkarka nan Zaria saboda kai ɗan Zaria ne, ko ka aika da zakkarka Katsina saboda kai ba Katsine ne, can mutanen Birnin Kebbi sun tayi za su ce sai dai baya zakka saboda ba su gani ba. Ina fata an gane. Wa minha annahu istadalla annahu yadullu ala anna man malaka an-nisaba la yu'ti min az-zakati, wa huwa madhhab Abi Hanifa wa ba'd ashab Malik rahimahumullah, min haythu innahu ja'ala al-ma'khudha minhu ghaniya wa qabalahu bil faqr, wa man malaka an-nisaba biz-zakah ma'khudun minhu fa huwa ghani, wal ghani la yu'ta min az-zakah. Wata babban mas'ala, suka ce duk wanda ya ba da zakka ko to shi kuma ba a bashi, domin bayar da zakka dalili ne akan wadata, to ba a ba mawadaci. Ina fata an gane.
Amma an kai an ce 40,000 ta kai a yi zakka, ka aje 40,000, saboda 40,000 kake da ita, ka aje 40,000, da shekara ta sai ka kawo 1,000 ka bayar. Haka ne? To idan na ɗazu ɗin can mai miliyan 40 ya fitar da miliyan 1, yanzu kai mai 39,000 a gaban shi nawa ne? Kai me kai? Kai fakiri ne. Saboda haka talauci da wadata abu ne wanda yake da nasaba da inda ka samu kanka. Ina fata an gane. Yanzu mutumin da yake da gida ciki da falo a nan garin, naka dube shi yana daga cikin fuƙara. Amma yanzu a ce a tsakiyar Abuja, a anguwa Asokoro ko Maitama, kana da ciki da falo naka ne. Eh, ai har yara za ka samu a ƙofar gidan wanda ana maka ranka ya daɗe in ka fito da safe. Ina fata an gane. Don za ka je ka samu kuɗin hayan da za ka biya a can, shi zai sai maka gida a nan. Sai ka ji kuɗin haya an ce maka miliyan 2 a shekara. To naira miliyan 2 a shekara, an ka shigo da wata ƙauyukan mu nan, ai gida ba ka yi da fenti, ana maka washe-washe haka, a ɗauke ka kai ne babban alhajin birni. ومنها بيان عدم تحريم الظلم وأن الإمام ينبغي أن يعظ ولاته. Wannan hadisi yana nuna mana girman haramcin zalunci da kuma cewa wajibi ne duk wani liman ko shugaban ƙasa ya ainihin gargaɗi ya kuma yi wa'azi ga waɗanda yake naɗawa muƙamai. Sarki wanda yake sarki mai wuƙar yanka ya ainihin wato naɗa hakimai, to sai ya ja kunnen su game da zalunci. Hakimi kuma ya naɗa dagatai, ya ja kunnen su game da zalunci. Dagaci ya ja kunnen ƙananan sarakuna ko masu anguwanni da ke ƙarƙashin shi. To haka malamai kuma wajibi ne su ma in sun tura almajiransu su ja kunnensu game da yin zalunci a cikin fatawa, saboda akwai fatawar da aka yi ta in ta biyo baya zalunci za ta haifar. ومنها أنه يحرم على السائي أخذ كرائم المال في أداء الزكاة، بل يأخذ الوسط، ويحرم على رب المال إخراج شر المال. Wannan hadisi yana nuna mana cewa wanda aka aike shi karɓo zakka haramun ne ya zaƙe ya karɓi abin da ya wuce, kamar yadda yake haramun ne mai dukiya kuma ya ba da lalatacciya, sai a ba da abin da za a haɗu a kai wanda yake ainihin tsaka-tsaki. Hadisi ma ya yi ishara zuwa ga irin wadda ake karɓe da wadda ba a karɓe. Kaga ba a karɓan al'akula wadda take cin tsiya, sai ka ga wani ɗan bunsuru ɗan kwagyaga cikin shi kamar turmi, maka aje mishi buhu guda na roga sai cinye. To wannan ba za a baka zakar shi ba, don aka baka an haɗa ka da jidali. Ina fata an gane. Haka irin wannan da za a gan shi tsamurarre ba abin da yake sai kashi, ya wuni tauna ya kwana tauna ya tsamure, to irin wannan ma duk ba a karɓan shi. Ina fata an gane. Haka nan wanda yake ba shi da maiƙo a jiki, haka kuma ba a karɓan ainihin mai ciki, ba a saboda mai cikin aka karɓa, mai dabbobin kuma zai ga an zalunce shi, zai ga an karɓi ɗaya da rabi kenan ko ma biyu. Haka kuma uwar garke, a ce ga wata kankar mimiyar saniya, ina fata an gane. Akwai saniyar da in ta zazzaɓi ba sai gaba fulatanin ta shi ma yana zazzaɓi, mai ita shi ma zazzaɓi yake tana zazzaɓi. Ina fata an gane. To yanzu wannan haka karɓi zakata ai sai nemi taɓuwa. To shi yasa dole sai ka lura da ire-iren waɗannan abubuwan. Ita zakka dama hikimar ta so ake a fitar da haƙƙin Allah sannan a kyautata wa talakawa. ومنها أن الزكاة لا تدفع إلى كافر ولا تدفع أيضا إلى غني من نصيب الفقراء. Sannan ita zakka, wannan karatu yana nuna mana ba a ba da ita ga kafiri, ba a ba da zakka ga kafiri. Sai dai kuma zaka ji kamar wannan abin yayi ishara zuwa ga kamar wata tufka da warwara ko a hadisin ma bayyana cewa za a karɓa daga aghniya'uhum faturaddu ila fuqara'ihim. To me ma'ana hadisin kenan? Talakawan musulmi za a ba, a karɓa daga masu wadatarsu. Amma idan aka tara zakka za a kasabta ta, to daga cikin nau'ukan akwai kafirai da ake lallashin zukatansu. Malamai sun ce za a iya ba su a nan. To ba wai za a ba su ba ne don su kafirai ne, za a ba su ne saboda wancan hikima ta lallashin zuciya. Na biyu, akwai musulmi masu rauni waɗanda in ana kyautata musu za su zauna akan addini, in ba haka ba kuwa sai a ji sun yi ridda. To ire-iren waɗannan duk ana lura da su. To hakan nan ba a ba da zakka ga wanda yake wadatacce ne, duk wanda yake mawadaci ne ba a ba shi zakka. Wa minha annahu istadalla bihi ba'dhum ala anna al-kuffara laysu bi mukhatabina bi furu'i shari'a. Wasu malamai sun yi wata babban mas'ala, wato sun tattauna wata babban mas'ala a ƙarƙashin wannan hadisi.
Ce wannan hadisin dalili ne akan cewa da Allah yake umarni da sallah da zakka Qur'ani, to ga musulmi yake kenan, banda kafirai. Wasu malaman suka ce a'a, hadda kafiran ma, saboda kafirai za a azabtar da su a ranar alkiyama: dan me ba ku musulunta ba? Dan me ba ku sallah ba? Dan me ba ku kaza ba? Ina fata an gane, za a azabtar da su akan haka ko. Wa kunna menene? Wa kunna nakhudu ma al-kha'idina wa kunna nukazzibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. Qalu lam nakum min al-musallin. Ma salakakum fi saqar? Me saka ku cikin wutar saqara ko kafirai? Sai su ce lam nakum min al-musallin, ba ma sallah. Wa lam nakum nut'imul miskina, ba ma ciyar da miskinai. Wa kunna nakhudu ma al-kha'idina, sannan mun kasance yan takife, duk inda ake gulma ake tsegumi, duk wani sharri da mu ake yi. Wa kunna nukazzibu bi yawmiddin, an ci ranar lahira kuma mu ce ƙarya ne, hatta atana laqina, har mutuwa ta zo ta same mu. To a ƙarƙashin haka malamai suka ce kenan kaga za a azabtar da su a ranar alkiyama saboda kafirci da kuma rashin tsaye da sallah. Ingantacciyar magana ita ce kafirai ana umarnin su da yin sallah, amma ana ce musu su musulunta sannan su yi sallah. ومنها أنه استدل به على أنه لا يكفي في الإسلام الاقتصار على شهادة أن لا إله إلا الله حتى يضيف إلى الشهادة لمحمد بالرسالة، هو قول الجمهور. Wannan ya nuna in ka zo musulunta an ka ce la ilaha illallah bai isar ba, sai kuma ka ce Muhammad Rasulullah. Ina fata an gane. Wa minha annahu istudilla bihi ala anna ahlul kitab laysu bi'arifina wa in kanu ya'buduna Allah wa yuzhiruna ma'rifatahu. Wannan karatu yana nuna mana ko da yake Kiristoci da Yahudawa suna cewa suna riƙe da littafin Allah ko, amma ba su san Allah ba. Dan duk wanda ya san Allah ba zai ce Allah uku ba ne. In aka ce maka 1 plus 1, in ka ce 5, yana nuna baka san multiplication ba. Domin 1 plus 1 2 za ka ce, sai ka ce 5. Ma'ana idan ka jahilci abu to ka jahilci akasin shi. Cewar Allah uku ne da suka ya nuna ba su san Allah ba. Ina sun san Allah, wanda ya san Allah ba zai ce uku ba ne. Na fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To bayan da ainihin Imam Muslim ya kawo wannan sai ya ce حدثنا ابن أبي عمر حدثنا بشر بن السري حدثنا زكريا بن إسحاق حول السند وحدثنا عبد بن حميد حدثنا أبو عاصم عن زكريا بن إسحاق عن يحيى بن عبد الله بن صيفي عن أبي معبد عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم بعث معاذا إلى اليمن فقال إنك ستأتي قوما بمثل حديث وكيع. Wannan hanya Imam Muslim kaɗai ya kawo ta ne don ya ƙara ƙarfafar waccan hanya wadda ainihin ta gabata. Ina fata an gane. Muslim ya sake cewa حدثنا أمية بن بسطام العيشي حدثنا يزيد بن زريع حدثنا روح وهو ابن القاسم عن إسماعيل بن أمية عن يحيى بن عبد الله بن صيفي عن أبي معبد عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن. عبد الله بن عباس يتي وعند من الله أيك معاذ زوا قصر اليمن، قال سيتي دشي إنك تقدم على قوم أهل كتاب، ذاك إسور wasu mutane ne masu littafi، falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi ibadatullah, ya zama bautar Allah ita ce farkon wa'azi da zaka fara musu cewa su zo su bauta wa Allah azza wa jal. Fa idza arafu Allah, in suka san Allah, fa akhbirhum anna Allah farada alaihim khamsa salawatin, ka sanar da su cewa Allah ya farlanta musu salloli guda biyar fi yawmihim wa lailatihim, a tsakanin wurin su da daren su. Fa idza fa'alu, in suka aikata haka, fa akhbirhum anna Allah qad farada alaihim zakka, ka sanar da su cewa Allah ya farlanta musu zakka, tu'khadhu min aghniyaihim fa turaddu fi fuqara'ihim, wanda za a karɓa daga masu wadata ana fa turaddu ala fuqara'ihim, a karɓa daga masu wadata a ba da ita ga talakawa. Fa idza ata'u biha, in suka yi da'a ta hanyar yin zakka ɗin nan, fa khudh minhum, to ka kame hannunka daga gare su, ba ka ba dukiyarsu. Wa tawaqqa kara'ima amwalihim, kai taka tsantsan da manya-manyan dukiyoyinsu, kar ka taɓa su. Don haka kun ga shi yasa na bayyana muku hadisi yana ɗaukar ma'ana biyu. Wajen bayar da zakkar ka a zalunce shi, to in kuma ya gama bayarwa ka a biyo baya ana son a sake karɓan wani abu daga gare shi. Ina fata an gane. Ma'ana kamar a ce ɗan sanda ne ya tambaye ka ina driving license, ka bayar, ina kaza ka bayar, ina kaza ka bayar.
To kuma kai ce to gyara gyara fakin, to kai ba za a samu wani abu a wurinka ba. An fahimta jama'a? A'a, tun da yayi abin da yake shine wajibi shikenan kawai. Ko kun fahimta jama'a? Allah madaukakin sarki ya taimaka. Wannan shine ainihin ƙarshen babin ko? Za mu saurara a nan insha Allah ta'ala, sai Allah ya kai mu karatu ma.